Bismillahir Rahmanir Rahim. Bahijja kashi na 22. Bayan lafawar komai ya soma magana, mai bahi bakina ba zai gaji da gode miki ba, na gode sosai domin ke ta daban ce a cikin mata, Allah ya miki albarka. Ta amsa amin cikin jin daɗin rai. Ya shafi bayan ta tare da raɗa mata. Wayan ƙara ne saboda na gano ke ce mai iya ɗauka ta tsaba, har na ga yanzu kina son ƙure min gudu. Cizo ta manna masa ƙirji ya saki ƙarar tare da kwantar da ita hayar ruwan cikin ta ya ce sai na rama. Kukan shagwaɓa ta saka mishi so mai mata dariya ta ce wallahi ka gama da ni da ka ce na so ma ƙure maka gudu. Ai wallahi mai iya ƙure ka sai harija irin ka. Aune ɗan hariji ne? Eh mana, ka ma fara ji jaraba ai. Ai duk mai tara da mata biyu a rana sai da a kira sa da harijaju ba hariji ba. Dariya yake hadda kwalla zuwa can ya tsagaita na duban kirjinta gaskiya a fili ya ce kin san Allah ko yanzu kika bani dama ƙara dama zan yi har sai na sa ki kukan daɗi. To na ƙi ba da damar sai ka riƙe damar ka can ko daga ta yi zo mu je mu yi wanka. An ƙi salon ka ƙara cin zalina ba? A'a mai sanyi na wallahi ba zan miki komai ba yanzu dai ko an jima a tsakiyar dare ne in na gama da mai badi sai lallaɓa wurin ki kamar da yanzu. Ya ƙarasa magana cikin dariyar tsokana. Tashi ta shige bedroom ɗinta ta kulle. Murmushi ya bi bayanta da shi sai kuma ya sa hannunsa saman marar sai na matsa ya furta. Ina ga kwai na dasa a jikin mai sanyi na shi sanya na ji wannan buƙatuwar. Ya kuma sakin murmushi lalle ba tantama baby na bata ya kuma a mata cikin nishaɗi. Wannan kenan. To bayan wata 3 bai ce kwance saman dogon kushin na falon. Malam mami sai hawaye take yi, mami ta sanya ta a gaba ta mata magana a hankali da alamar rarrashi take. Cikin muryar kuka ta ce, mami a fitar da shi kawai in huta tunda dai bai riga da ya zama halitta ba. Cikin tashin murya mami ta ce, a'a ki bar faɗa haka kada mijin ke je ki. Kin dai sai halinsa wata rana a hautsane yake na gaske, sannan kuma kin san baki san baiwar da Allah ya masa ba, sannan kila shine kaɗai rabanki, don haka ki bar tunanin fidda shi, ki ta addu'a Allah zai baki lafiya, wata rana zaki ji kamar baki taɓa shiga irin wannan lalurorin ba. To mami na bari Allah ka min sauƙi in dawo kamar kowane mai lafiya. Amin mami ta amsa cikin shafa fuskanta. Sumayya ta shigo ta zauna kan hannun kujerar da bai jiki kwance ta dube ta cikin gintse dariya ta ce, mami Allah ki rage shagaba ta haka, a ce kawai dan yarinya ta yi ciki sai ta ki zama ɗakin mijinta inda za ta samu lada ninkin ba ninkin sai ta dawo ta lankwashewa wai ciwo ciwo, alhalin kowa ma haka ya jarunta ne kawai aka fita. Kin ci gidanku na ce, mami ta ambata ta da watsu mata da uwa. Tana dariya ta kuma cewa Allah gaskiya nake faɗa, a ce ta zama a gida kamar wata mai jego wanda ina ga in ta zo jego sai ta yaya kenan kuma sai ta yi uwa ki nace mara kunya banza, kin zo ki ishe ta da surutu kamar a kusalan sanya mata ciwon kai. Sai ta kwashe dariya ta da ja baya ta ce albala famfin ce ai diyar naki mami, domin ta kusa ta koma gidanta dan ɗazun ta ce min ta samu sauƙi kawai langabiya take ba ta son komawa bautar aure. La ilaha illallah mami wallahi sharri take min ba mu haka da ita ba Allah. Bai ta ambata cikin muryar kuka. Na sani ba za ki aikata ba, ƙyale ta ki rashin kunya ta gama, ba inda za ki koma sai kin ƙara samun sauƙi. Ai ko dai mami hakan bai dace ba wallahi. A maida yaya da matarsa kawai yau tun da shi din likita ne zai iya kula da ita fiye da kuma. Dundun mami ta sakar mata mai kyau wanda sai ta gantsare ta da miƙewa tana cewa daga faɗar gaskiya za a illata ni, to na yi nan Allah ya ƙara lafiya ya sa ba za ki raki yayin lebo ba, don na ga alama baki da juriya a ce daga ɗan laulayi amma dukkin bikin wallan gaɓe kamar wata kagwani. Mami kin ji da ko ƙyale ta lokacin ta ne za ki rama ba da jimawa ba. Dariya su mai ta da yau bai jagwalo ta fice tana cewa yarinya sai dai kira mi in dai su mai ce. Allah ya shirya ki mami ta furta tare da gyara bai je kwanciya. Mami barci nake sai amma falon yayi min haske. Tashi mu je ciki sai ki kwanta. Ta miƙe mami ta kama ta ganin tana tangaɗi kamar za ta faɗi. Barci ta kamu sosai fiye da kullum dan bata tashi ba sai misalin ƙarfe 4:15 na yamma. Wanka ta da ruwa mai zafi ta ji daɗin jikinta ainihin. Ta ɗauro alwala ta fito zura jallabiyar ta na sallah ta da matsakaicin hijab ta zauna tana gabatar da sallah azhar da la'asar. Bayan ta yi da ta addu'a sosai ta da roƙon Allah ya raya musu abin da take ɗauke da shi. Shafa lotion ta yi da farar powder ta sanya atamfa mai ruwan kwai da ɗigon baki. Ta yi kyawu sosai duk da ba wani kwalliya ta yi ba. Fuskar ta yayi ɗanye ɗanye irin dai na masu yaron ciki. Mallam ta fito da ta da Baliya da ƙanwata Atika ta da yayarta Mabruka sun zo duba jikinta. Da murmushi ta isa inda suke ta sa hannu ta amshi Little Bee a hannun Atika ta manna mata kitsa kuma tana cewa mai dai Nemsi na yi kewarki. Ina giriniya? Yana nan kam sai abin da ya ƙaru Badiya ta ambata. Haka ake so ai alamar lafiya kenan ko mai Nemsi ta fita tana mai ƙara rungume yarinya. Cikin fara'a ta gaisa da su suka yi mata ya jiki su ma baya ba fallasa. Suna nan zaune mami ta iso ta duba yace ta ce ashe kin tashi? Eh har ma na yi sallah. Masha Allah hakan yayi kyau. Bakin ki tun ɗazun suke ta jiran ki, suke jiran tashin ki ai. Dan kin kwanta babu jimawa suka iso.
Ayya, ashe sun sha zama. Ba komai tun daga cikin tashi, Badiya ta amsa. Me zaki ci? Amma mami, ban jin yunwa. Tun safar banki da cin wani abu, shine zaki ce kin ƙoshi? Oya, sanar min da abin da ke so a kawo miki yanzu. To mami, a bani kunun kanwa. Kunun kanwa kuma? Eh mami, shi nake jin shan. To bari a dama miki tunda muna da garin sa. Godiya nake mami. Badiya da yan uwanta sai bin su da ido suke yi ba tare da sun tsoma baki ba. Cikin mintoci 30 mami ta kama ta kunun, sai tururi yake fitarwa. Yawwa mami na ta fita tare da soma ɗiba tana sha, ba ta jin ko zafin sa. Jira aka miki shuga ki zuba yadda kike so, dan ban sanya miki ba gudun kada in cika miki shi, na san zaki bai dame ki ba. Aiki bar shi kan mami, na fi son in sha shi haka. To shikenan, ki dole ki sha, Allah ya taimaka ya zauna miki bai fito waje ba. Amin ya Allah, ta amsa cikin lumshe idanu sakamakon da take jin garɗin kunu. Ciki iko Allah ta ƙoshi ba ta yi amai ba. Su Badiya ba su bar gidan ba sai dab da magariba. A hanyar su na koma gidan Mabaruka ta duba Badi'a wacce hankalinta ke kan titi ta ce, "Sista, wani mataki zaki ɗauka a kai?" Na me ba? Akan kishiyarki mana. To me taimakon da zan ɗauki mataki? Au, ke baki lura da bambancin da za a nuna a 'ya'yanki a nan gaba ba? Bambancin me kuma, anti Mabaruka? Na gano sun fi son ta kuma haka za su nuna 'ya'yanta so fiye da naki. Ni wannan in wannan ne to ki sani har uban gayyan na ya fi son ta ma, kuma hakan bai dame ni ba. Tunda baya wulaƙanta ni, ita kuma bata nuna min komai sai in dai hannu ne na tsokane ta, to za ta rama cikin ruwan sanyi. Wanda a ƙarshe ni ce zan yi ni cikin ƙunci saboda ta iya takunta, ba ta taɓa nuna ɓacin ranta ko me guma mata. To kuma dai me ya kamata ki ɗauki mataki ta hanyar sa a mallake miki iyayensa da shi kansa, ya zama ke ce a gabanta da yaranki ba wata ba. Sosai kuwa anti, dole ki miƙe tsaye a kansu domin ko na gano za ki fuskanci matsala nan gaba. Atika ta ambata a cikin fitsara. Allah ya kiyaye ni ba ni bin Allah ya kiyaye ni bin malamai akan miji da kishiya. Wallahi Allah ya kiyashe ni taɓewa da toshewar basira. Kuma da kuke yi Allah ya shirya ku, kuma da kuke din ya sa ku bari. Ku gane illar, sannan bana son ƙara jin wannan zancen. Ni dai na san mijina na yana so na, haka ma danginsa. Ita ma bai na fuskanci ba ta da matsala, don haka in za ku ba ni shawara to ku bani na zauna lafiya da ita. Ba wai in bi hanyar banza ba. Ko boron da na yi a baya shi ma dan ban san ya zama mu zai kasance ba ne ba. Addu'a kam wannan na sa an yi mu akan Allah ya ci gaba da ba mu zaman lafiya, ba wani mallaka ba. Dukkan su suka yi suna zaginta a cikin ransu, dama sun so ne ta amince su ci kuɗin ta saboda duk yanda suke uwa ɗaya uba ɗaya to suna jin haushin ta sami miji na ke da sa'a a cikin su. Bai ta samu sauƙi sosai, mami ta sanar mata, ta sanar da komawa ta ƙarshen sati, amma bata sanar da Mujahid ba, kuma ta hana ta faɗa mishi za ta koma ɗakin ta. Wannan kenan. Ta fito daga wanka ta zauna tana yin kwalliya, ta ji an rungume ta da cewa, "Mai sanyi na, kina jin daɗin ki fa." Amma ka san ba wai bawa mai yaron ciki tsoro yana haifar da matsala ko? Afuwa mai sanyi na, ba tsoro na baki ba. Na zo duba lafiyar baby na ne, daga nan kuma in yi sabis domin na san yana buƙatar oil. Harara ta maka mishi tunda ga ƙarfe ba, sai da ya manna mata kiss a wuya sannan ya amsa. Wannan auduga ce mai tsananin laushi da daɗin latsawa ta ko'ina. Ya fita cikin latsa am ɗinta. Ni dai ka ƙyale ni in sa kaya. Na wuta sheki mai sanyi na ya so mu shafa ta yana kankame ta. Cikin rawar murya ta ce, "Wai me haka ne yayi Jahid, ko ka manta a ɗakin momi muke ne yanzu in ta shigo ta gama fa?" Kwanta da hankalinki, dan sai da na tabbatar da ba ta nan sannan na zo baki daɗin daɗi. To ba na so. Ta saki dariya tare da riƙe towel ɗin jikinta na son janyewa. Mami ta shigo tana cewa, "Yarinya ta, na fita makwabta in yi barka. Kina barci, da fatan kin tashi." Cikin gaggawa Mujahid ya sake ta tare da matsa gefe sun koyar da kai na so sake sa cike da jin nauyi saboda san bai tunanin za ta dawo yanzu. Kallo ɗaya mami ta musu ta girgiza kai ta koma da baya. Bai kamar za ta yi kuka ta dube shi. Ka ga abin da nake faɗa maka ko? Ni dai wallahi ka gama bani kunya. Ni kawai ka fita ka bani wuri. Ba tare da ya furta kalma ba ya saka ya fita saboda shi ma ya ji kunya. Yana fita mami ta ce, "Zo na isa shi." A sanye ya iso gaban da ya zauna tare da sun kai da kai ƙasa kamar mai shirin ɗaukar karatu gaban malam. Sai ta ɗauki lokaci tana kallon sa sannan ta gyara murya ta ce, "Ko maka ta shirya kayanta ka ɗauke ta ku tafi ku ƙarata da rashin kunyar ku." Ƙara sun kai da kai ƙasa ya ƙi motsin kirki, ganin haka yasa ta miƙe ta nufi kicin tana mai cewa, "Kunyar gulma." Ganin bata bar ganin ta bar wurin ya sauri ya koma room ɗin. Ta gama shirya ta fuska cikaro ta yi baya za ta faɗi ya gaggawa ta rungume ta tsantsan yana dariya, ta sake ya ƙara sakamakon matsar da ta ji ya yi mata. Sakin ta ya tare da janyo trolley ɗin ta ya soma zuba a duk abin da ya san mallakin ta ne. Tsaye tana kallon ikon Allah har ya gama haɗa ya rufe ya ɗago yana kallon ta, fuskar sa kamar gonar auduga ya ce, "Sanyo hijab mu tafi gidanmu." A yatsun ta ce, "Wani gida kuma? Nan ma gida ne ko daji ka maida shi?" Jihaninta yana cewa, "Ba da lokacin faɗa yanzu saboda ni ɗan ango ne. Kin ga dole in lallaɓa ko na sha romo cikin nutsuwa ko?" Harara ta dallake sa kamar idanunta zai faɗo, shi kam ko sanin ta yi ma bai yi ba. Zumuɗi yake kamar wata tsuntsuwa mai suna Mure mai ruwan jiki. Suna fitowa falon ya sake ta ya karasa gaban Abba wanda yake zaune akan kushin gefen sa na hagu Mummy ce zaune, ɗayan gefen na dama kuma Umma suna magana da alama tattauna wani abin suke. Cikin fara'a Abba ya dube shi ya ce, "Likita bokan Turai, kuma da alama ka zama bokan mamu, saboda ka tsaya yi mata luku-luku, to da za ta yi ta riƙe maka mata ne har sai ta yaye abin da za ta haifa." Yana dariya ƙasa ƙasa cikin jin nauyi ya ce, "Ina yini Abba?" "Lafiya lau likitan marasa kunya." Faɗin maman ku. Jiya kamar ya nutsa a wurin don kunya, barin ma da ya ga Umma na dariya domin yana jin kunyar ta tun fil azal. Sai ya tsinkaye muryar tana faɗin, "Rabu da shi kaji, maza ɗau matarka ku tafi. Ai da ma ana shirin maida ta ne ka zo, kuma maganar gaskiya kai ƙoƙari, kusan watanni 2 tana gida jinyar da za ta iya yin sa a ɗakin ta dan kawai sangarta ta taho gida. To Allah ya ƙara lafiya tare da albarka." Amin sa suka amsa. Mujahid ya musu sallama ya fice janye da trolley ɗinta yayin da take rakuɓe gefe, kunyar ganin su Abba a falon duk ya ishe ta. Hawaye ta soma yi, Momi ce ta zo ta janye ta jikinta ta soma rarrashinta. Gaban Abba ta duka ya dafa kanta. "Ai ta haƙuri da rayuwa, kin ji Bahijja?" Ta ɗaga kai sama alamar amsawa. "Da fatan ba inda ke miki ciwo yanzu?" "Eh, alhamdulillah." "Madalla, Allah ya raba lafiya." Ta yi shiru ba tare da ta amsa ba. "Amin," Momi ta amsa. Gefen Umma ta kalla ta ga tana murmushi, haka ma Momi murmushin take yi sai ta sauke kai ƙasa cike da jin kunya. Haka ta taso tana share ƙwalla saboda sosai take jin za ta kewar su, musamman Momi. Sun ɗauki hanya, Mujahid dube ta yasa dariya, ta tura baki tana hararsa, ya kuma kwashewa da dariya buga siyari. Ya so yi wa kansa kira ne. Sai ni dodon mata na, sai ni mai ba su daɗi a tsakiyar dare, sai ni jarumi mai nuna bajinta, sai ni mai sa wata yarinya yar farasol kukan daɗi, musamman in ta ji ta saman ƙirjin habibanta. Kawai da fuska tana kallon gefen titi, duk da abin da yake yi na bata dariya. Amma ta ƙi haka yayi ta tsokanar ta, amma ta yi masa shiru har ya gaji ya shiru shi ma. A falon wani babban gida ya hon, mai gadi ya buɗe gate suka shiga ciki. Idanu ta soma raba ganin gidan babba ne sosai, ga wurin wasan yara nan tare da kayan wasan su. Sosai wurin ya burge ta, barin ma da suka fito ta hango ruwa fari sol a can nesa da su, wato swimming pool, ga shuke-shuke nan dangin fruit sun yi masa rumfa. Sai murmushi take tana jinjina kai, tana jin a ranta da ma a ci gidansu ne fa. Da mun gama morewa, ta fata a cikin ranta. A nan ta ya suka karasa gaban flat ɗin guda uku. Biyu sun sa ɗaya a tsakiya sun yi round kamar cycle. Style ɗin gidan ya burge ta ainihin. "Gidan waye muka zo yaya?" "Gidan mijinki ne." Idanu waje ta ce, "Da gaske kake yi? A da ƙarya ƙarya da na saba miki nake yi." Ya amsa mata cikin tsare gidan. Ta ɓata rai. Daga tambaya kuma sai cibi ya zama ƙari, kuma zai zama dai ba ko kuma zai zama dai ba. Ta fusge hannunta za ta koma baya, ya janyo ta zuwa bakin ginin da take tsaye, ya sa ki ya buɗe suka shiga ciki, bakinsa ɗauke da bismillah, ita kuma sallama ta. Falo ne babba wanda yake ɗauke da two bedrooms sai toilet each bedroom. Bayan ta gama gani ya kuma janta zuwa wata ƙaramar ƙofa da ke gefen dama, sai ganin ta cikin wani flat ɗin mai kyau wanda ke ɗauke da three bedrooms tare da toilet shi ma a kowane ɗakin barci, sai kicin wadatacce tare da store. Ya kuma dawo da ita ainihin inda suka soma shiga. Ya bi gefen hagu shi ma ƙofa ƙarama ya buɗe suka shiga flat ɗin ko meri ɗaya da wanda suka fito. Bayan sun da ainihin babban falon suka shiga bedroom wanda ya ji komai na buƙata ya zauna da ita. A saman bed ya shiga bathroom, ruwa ya watsa, sannan ya fito ya zauna gefen ta yana murmushi. Ta kafe shi da idanu tana tuhumarsa da gidan waye. Ya gano haka na dubi da irin kallon da take masa. Ya kama hannunta ya riƙe gam sannan ya soma magana. "Mai sanyi na, ki kwantar da hankalinki domin kina gidan mijinki ne halak malak. Na daɗe da soma ginawa. Amma da flat biyu za a yi, to sanda mai wuyar raƙumi ya aikata abin da ya yi akan ki, sai na maida ginin flat uku. Saboda na raja a na sanja ra'ayi akan mace ɗaya zan yi na koma biyu. To sai yanzu aka kammala ginin. Saba da Umma sun zo sun sa albarka, har da Sumayya ma ta zo satin da ya wuce. Yanzu ka ɗakunan ku za a gama zuba sai mu tare a ciki." Addu'a ta yi masa sosai tare da nuna murnar ta a fili. Yana gyaɗa kai tare da lumshe idanunsa, girgiza kai ta kawai a ranta ce, jaraba zai motsa ki ne. Ile ko ta sauka hannunsa saman na shanunta tare da ka bakinsa kan lips nata, sai abin ya bata dariya, shi ma dariya ya saka can ƙasa maƙoshi ya ce, "Yarinya ta san daɗi tana murna." Daɗi ko wuya, ta fita cikin ya mutsa fuska. Ya kwanta da gine shi, "Oya, rage min kayan jiki na ki so kyawu, don yau kina sama ni kuma ina ƙasa. Dan ga ƙwazonki a zahiri." Cikin jin kunyar zancen sa ta matso ta kwanta da fuskarta a saman ƙirjinsa ya rungume ta. Yana kai mata kisses masu wuyar ambata. Sai bayan sallar isha'i sannan suka baro gidan cike da annashuwa. Bai jaji ta kamar a ce ita ce ɗaya mallakin, saboda yau ta ji daɗin tarayya sosai. Ji ta bata taɓa jin daɗin abin ba irin na yau. Wannan kenan. To gashi tashi babu wuya har gashi cikin Bahijja ya shiga watan haihuwa. Zaman su kuwa da Badiya san barka sosai suke mutunta juna yanzu, domin tun kimanin watanni 2 da ya wuce suka koma sabon gidansu, suka canza tsarin rayuwarsu mai cike da farin ciki. A wani yammacin ranar Laraba naƙuda ta kawo Bahijja, Mujahid yana gida ko Kafin ya fidda mota faya ta fashe ma ya duba ta ga lalle haihuwa ta zo dab. Don haka ɗakin sai kai ta cikin iko Allah cikin mintoci 10 ta haihu lafiya. Sai bayan ta haihu ya kira Badiya ta zo tana ta mamakin lamarin. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.